Tijara, ɗan tijara, gashi nan kuka gan shi, gashi nan ɗan tijara ne, tijara ne.
Ɗan tijara. Kai ɗan tijara. Kai ɗan tijara.
Ka gane ni?
Ya zan gane ka haka?
Ɗan tijara.
In nema haka ai ina ganin zaka fahimce ni ko?
To.
In kuma baka gane ni ba ai ka gane ka je gidanmu ko har ka ce a turo ni, to an turo ni menene in na zo wajenka?
To yanzu kai da nace a turo kan ka ɗauka shi wani turo ka da aka yi ba ƙauna ce sa a turo ka ba. Yanzu kai ba ka jin kunya don girman Allah ka dubi wannan. Kana ɗan musulmi a ka a cikin musulunci ka zo yanzu wannan ne wannan.
To musulunci ba a zuciya ba ne, shi kuma attaqawa hahuna tsoron Allah ya a zuciya yake ko? Ko ba haka ba ne? Kuma duk kai ai dan adam ne, dole ba za a rasa ka da wani abun da kake yi wanda Allah baya so ba.
To ne ina zuwa dai. Wannan ba ni ba ya wannan ba. Kai ba ka jin kunya. Mahaifinka ya zo amma mahaifiyarka tana da rai. Rika ɗauko mata magana kala kala. Wallahi ka kiyaye duniya baki mutum yanzu gara baki maciji. Ka ɗauko wannan ya zata da kai.
Kai ne garanto na, kai za ka yi mun garanto, ba ɗan adam ne zai mun garanto ba, Allah ne zai mun garanto tunda shi ne shahidi.
To ka kiyaye kanka, ita duniyar kake gani wallahi duniyar yawa ta fi ƙarfinka. A zo a ga ma gaskiya ko ni ku in ce a tura da zai magana ki zo to wani ga maka.
Har abada ba ku da wanda za ku yi wa wa'azi sai talaka mai ƙaramin ƙarfi. Ko wa'azi ne ba za ku yi ba sai azumi ya zo. Ka zo ni na ɗau nauyi, ni ne mai ɗaukan nauyi. Ɗaukan nauyi riyar riyar idan ɗaukan nauyi ne marayu nawa aka bari a unguwa wanda ya kamata a tallaba? Ai mahaifina ya rasu, waye tallafan, waye taimakan?
To ni kaji ne, kaji ce kaji murya ta ne.
Saboda me ba za ku taɓa gaya mutum gaskiya ba sai talaka? Ai ga masu yin abin da ba kyau nan a matsalita, a yi ha'inci, a yi kawarci, a yi waye, duk ba za ku yi musu wa'azi ba sai talaka mai ƙaramin ƙarfi.
Ka kiyaye ni fa.
Saboda kwaɗayin buhun shinkafa na azumi, buhu biyu da siga.
Ai ya kake daidai.
Kullum ku ne kan gaba wajen addu'ar uku da waina. Bismillah 19 kan mutum ya haɗi yau an ce ƙulhuwan lahu 11, ka rasa me ya ci ɗayar.
Ka kiyaye ni fa.
To abin da zan gaya ma ka fita daga wurɗata kawai. Eh, in ka ga dama kai mun addu'a, in ba ga dama ba ka ƙyale ni. Allah shine mai shiryewa. Ha? Allah shine mai shiryewa, kuma duk mai ganin wani a watse yana ganin ai wane ya watse shi ya tsira. Ha? Aljanna ta mai rabo ce. Kuma Allah yadda albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mun dace mun tsira. To abin da zan gaya ma ka fita daga hurɗata.
Mahaifiyarka ne muna zaman lafiya da ita, shine kawai ka haka.
Daga baya kenan.
Allah taimaki bawanka kar ka bar bawanka ya lalace. Ainiya a sa awaki garke, kura ta yi ta yawanta, kalacin akwai hadusa in ba ta samu ciyawa ba. A ba ta ɗiyan gawo in kauta ke cin shi ta lalace.
Wannan shine magana.
Allah ya ja zamanin Galadima.
Abin da yasa na kira sarkin gida na kira ka nan gurin mai wannan sirri da kai.
Eh.
Kaga sarkin na abin da yake mana ya fa ishe ni.
Ranka ya daɗe.
Sarauta fa ya gada na gada.
Wannan gaskiya ne.
Da abin da yake kallon sa nake yi.
Eh.
In ya zo na a fada kaga din da yake wani kumburi ina cika sai ka ce shi kansa. Mu za mu yarda da irin wannan? Ba za ta sabu ba.
Ranka ya daɗe. Kamar baka san tarihin gidan nan ba. Ai shi sarki haka haka yake ganin ka. Ai ranar da ya hau mulki.
Na'am.
Yasa aka ɗago kundin tarihin gidan sarauta ya karanta huɗubar kakansa. Ni na karanta masa huɗu batun galibatin ya huɗu ba gamshasshiya. Ku bani gargali ne, kai ka sani.
Na san wannan.
Kabila biyu ce da bani gargali da bani harɗubu.
Eh,
su suka haɗu.
Su ne usulun sarauta.
Tun zamanin sarki ya judu ya ce a haɗa ku. Ba wacce za ta yi sarauta sai da ɗaya. Ɗaya kuma ta fi ɗaya ƙarfi, naku ya fi ƙarfi, amma sai aka samu rashin sa'a ya mutu a filin yaƙi.
Haka aka yi.
Kamata ya ɗau ɗaya daga cikin zuri'ar ku a bashi, amma tun da abin munafurci ne. Kakanmu da ya faɗi wannan maganar, Allah ya ji kan Lawisa, aka yi masa yankan rago.
Eh, haka to wannan ba Allah ya gafarta masa, ai ya shahada.
A matsayinsa na bawa aka ce ina ruwansa, bawa yana magana ne a sarauta.
Ba komai.
Kana ji na?
Na'am.
To shine aka ce ku har abada di'in wa da'iman daga nan har Allah ya busa kafansa kuna nan a Galadima. La malikul alaikum fil hazar dari, ba za ku taɓa yin wata sarauta ba sai dai Galadima.
To abin da nake so da kai sarkin gida, wannan magana da muka yi da kai akan wannan isho da muke so mu darar da shi. To idan ya tabbata, kaga wannan matsayi na Galadima shi zan baka.
A hawa dan Allah.
Wallahi ne maka alƙawari.
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
To shikenan.
Matarsa ma ai sai yanda ta yi da shi. Duk wannan fa kama a bada ba ta iska ba ce?
A gurin madan aikin banza ne?
Ni nake kallon abin da ake yi. Ta sa shi rawa, ta sa shi waƙa, ta sunkuya ya goya ta. Ina kallon bijiri a gidan nan.
A'a, ba wani abu bane ai lalata ɗari ba ɗaya ce ba wacce ban haddace a kaina na santa ba. In takama sarki sammako ni a hanya na kwana.
Godiya nake kai na rasa ma me zan ma.
Ba komai wannan Allah ya tabbatar.
A gama lafiya. Kai.